Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan labarai namu na duniya. Ga waɗanda yanzu suka fara ziyarar wannan kafa namu mai albarka, su danna mana subscribe, sannan su danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da su a duk lokacin da muka ɗaura bidiyon mu. A ci gaba da lamarin da yake faruwa a Najeriya dangane da alhini da ake yi na shugaban ƙasa, wato tsohon shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari, a shirye-shiryen kai shi wato ga ainihin gidan shi na ainihi wato ƙabarinsa. Ana nan dai ana ta gudanar da ƙoƙarin yadda za a dawo da shi gida Najeriya. A cewar Garba Shehu, ya bayyana cewa ana jiran Kashim Shettima isowarsa birnin na London domin sanar da lokacin da za a dawo da tsohon shugaban ƙasar zuwa ƙasa Najeriya domin a yi masa ainihin jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Kuma a ci gaba dai da samun bayanai, inda aka samu wato ainihin gwamnan jihar ta Katsina, wato Dikko Radda, ya sanar da ranar Litini a matsayin ranar hutu a ɗaukacin jihar ta Katsina, inda kuma aka hangi mutane daga jihohi daban-daban suna hallara zuwa birnin na Daura, inda a can dai aka samu labarin an ga cincirindon mutane a birnin na Daura domin jajantawa ga wannan rashi da ƙasa Najeriya ta yi na General Muhammadu Buhari, wato tsohon shugaban ƙasar na Najeriya. A rahotanni da ake samu daga kafafen yaɗa labarai na nuni da cewa wato ainihin 'ya'yan Muhammadu Buhari ta isa a bakin asibitin na birnin London inda mahaifin nata ya rasu, inda kuma aka ayyana cewa an ganta ta fashe da kuka a yayin da ta ga wannan asibitin kafin ma ta ga ainihin gawan mahaifin nata kenan. Abubuwa dai na ta kankama, inda wasu daga cikin mahukunta a Najeriya sun riga sun ƙarika wato ainihin birnin na London domin ƙoƙarin dawo da tsohon shugaban ƙasar Janar Muhammadu Buhari. An dai ayyana a ranar Lahadi ne a shugaban ƙasar Janaral Muhammadu Buhari Allah ya karɓi abinsa. Muna nan dai muna ta ƙoƙarin samo muku rahotanni dangane da wannan rasuwa, wannan rashi da ƙasa Najeriya ta yi na Muhammadu Buhari, inda kuma jama'a da dama a ƙasa suna ta bayyana albarkacin bakinsu dangane da wannan rashi da aka yi. Wasu suna faɗin alkhairi, wasu kuma suna faɗin akasin haka. To, muna nan dai muna bibiyan labaran dangane da wannan rashi da aka gudanar a wannan ƙasa ta Najeriya. Ga waɗanda suke bibiyan mu, muna nan za mu ci gaba da kawo muku labarai masu ƙayatarwa dangane da wannan rashi da aka yi, ta yadda za ku ga waɗanda suke nesa ba sa kusa za su dinga ganin abubuwan da yake wakana a cikin wannan lamari. Allah ya gafarta ma Janar Muhammadu Buhari, wato tsohon shugaban ƙasar ta Najeriya.